A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To yan uwaye, ina jin fadakarwar mu yau za mu yi magana ne game da imaninmu. Za mu yi magana game da imani. Ina imani ke kai mutum? Idan aka ce imani, menene imani? Yaya ake son mumini ya zamo mai imani? Ko ya imanin mumini zai kasance ya zamo mumini na gaskiya, mai imani na gaskiya? Saboda mafi yawancinmu muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna sadaka, muna dukkan abin da Allah ke so, amma idan imani bai zaunu ba, ‘yar uwa, idan yaddanki da Allah bai zaunu ba, idan zuciyanki bai mike tsakaninki da Allah ba, sai a wayi gari da sallah da azumi da sadaka da zakka da menene duka sai ya yi banza. Allah ya kiyaye mu. Za mu je mu waiga zuwa ga hadisi Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, mu duba me Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya ce mana. An karbo hadisi wurin Amrata bin Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu qala: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. An karbo hadisi wurin Amrata dan Sufwanu dan Abdullah, yaddan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, na ce ma Annabi sira da aminci ya tabbata a gare shi, ya ce, na ce, kulli fil islam qawlan, ka faɗa min wani zance a cikin musulunci, la as'alu anhu ahadan gairak, ba zan taba tambayan wani bayan ka ba ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai, kul, ka ce, amantu billah, na yi imani da Allah, sun mastaqim, sa'annan ka daidaita. Wannan hadisi yana bayyana mana cewa idan mutum ya ce ya yi imani da Allah, akwai abin da ake son ya tabbata a kan shi. Imani kowane lokaci mahallin shi shine qalb, mazaunin shi shine zuciya. Mutum bai faɗi imani shi a baki face imanin nan ta tabbata cikin zuciya. Idan imani kuma ta tabbata cikin zuciya, to she Annabi ya ce sun mastaqim, ka daidaita. Lokacin wannan daidaitan nan shine biyayya sa'annan da aikin gabobi. Saboda shi mutum na imani a cikin zuciyansa, aikin shi duka da zai yi duka na gangan jikin shi duka yana gwada cewa ya yi imani da Allah. Ka yadda da Allah. Kullum aka ce imani, imani, menene imani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daidaita, yadda da Allah shi kade ne, bai da abokin tarayya, bai da wanda yake shi da shi suna sara a cikin me, a cikin bauta. Yadda da Allah shi kaɗai ne ke ba da lafiya, yadda da Allah shi ne ke sa talauci, yadda da Allah shi ne ke ba da arziki, yadda da Allah shi ne ke ba da haihuwa, yadda da Allah shi ne ke ba da dukkan abin da mutum ke so a cikin rayuwansa.
Istikama ne ka saya kan kafanka, saya kan kafarki yar uwa, duk abin da zai zo miki duka ki saya kamar na saya ma Allah. Babu abin da zai ture ni, babu abin da zai fidda ni. Musulman jiya sun yadda da dukkan abin da zai same su duka sun kira Allah. Sun yadda da Allah. Shi yasa ko da talauci, mutum ya yadda ya mutu da talaucinsa, ya yadda da Allah ne ya yi shi haka nan. Ya tashi ya nemi ya dogara da Allah, kuma yana nema daidai abin da Allah ya bashi, shi yadda da wannan koda kaɗan ne, shi Allah ya sa mai albarka, ya samu ƙana'a, ya samu wadatan zuci. Amma yau musulmin yau bai yadda shi ya zama talaka ba. Musulmin yau bai yadda shi ya zauna bai gina gida ba. Bai yadda bai hau mota ba. Bai yadda bai samu abin duniya ba. Ko da ha maza ha mata sai mun samu. Shi ke kawo kaga musulmi shi a ce tun da abin ta kai inda ta kai, to sai a shiga boka, wai an kare sai a zo a tuba. Allah bai ajiye mu mu yi laifi mu kare, kana kallo da gangan ka yi ta yi kullum, in an yi sai a te a komo a zo a tuba. Wannan ba tsari ne na musulunci ba. Allah na son wanda ya yarda da shi. Duk lamarinki a cikin rayuwanki yar uwa, yadda Allah ne. Wani bai isa ya baki abin da Allah bai baki ba. Wani kuma bai isa ya hana ki abin da Allah ya baki ba. La mani'a lima a'tait wala mu'ti liman manat. Ba wanda zai hana wanda Allah ya ba, ba wanda kuma zai ba wanda Allah ya hana. Shi sa dukkan abin da mutum zaka samu a cikin duniya, kasancewa Allah ya kaddara shi cewa za ka samu. Idan kuma Allah bai tashi baka ba, ba shiga boka ba, ba shiga gidan malumma ba, ba shiga osofonki ba, ba zuwa gidan turunki ba. Yau matanmu musulmai da yawa an lalace, ku gafarce ni, ya kai yau ya matan musulma tana zuwa coci ne domin saboda ta samu biyan buƙata. Wata ba coci take zuwa ba, turu take shiga domin biyan buƙata. Wasu suna proud kamar to aiko osofu wannan ma, ko shi wannan pastan nan in ka tema ai Allah shi ma yake kira, yana fita ga imaninka ne. Subhanallah, wannan kalma yana fita bakin musulma. Kin yadda da Allah, kin yadda cewa Allah ne ya halicce ki, yaya za ki je wani wurin? Kin yadda da Allah ɗaya ne, ya za ki je wurin wanda shi ya yadda kamar Allah uku ne? Shi Allah shi uku yake bauta. Kuma bayan Allah shi uku ma yana da wasu aljannan da yake aiki da su da turayen da suke shiga. A nan ganan mu nan gashi ana suna tona asiran juna. Masu turu da kansu suna fitowa suna cewa a wurinsu ne yan cocin ma ke zuwa suna karɓan sa'a. Yar uwa, ga kina da Allah, alhayyul ladhi la yamut, alhayyul qayyum. Kina da Allah da yake shi bai mutuwa, rayayye kuma sayayye. Yar uwa, me yasa ba za ki tashi ki saya ma Allah ba? Haihuwa Allah ke bayarwa. Idan baki samu ba, Allah ne. Nana Aisha matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ce masoyiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa kake so cikin duniyan ga duka, wa kake so? Sai ya ce Aisha.
In ji wani sahabi da ya ce, ya zo ya tambayi Annabi, ya ce a'a, ba cikin matanka ba, cikin al'ummanka maza da muka kewaye ka, ya ce babanta. Amma na Aisha, Allah bai sa ta haihu ba. Kuma da Annabi zai nace ya yi addu'a, Allah ya ga dama sai ya bata. Amma Allah bai kadara ta haifu diya daga nan duniya ba, kuma ta yi haƙuri. Me yasa ke ba za ki haƙuri ba? Saboda wai diya da kike nema yasa za ki je boka. Dan nan da je zo duniya, ko za ki shiga turu, ko za ki je osofo domin ki haifi wani alloba za ki haifi ma kin sani. ‘Ya'ya nawa suke sa iyayensu kuka? ‘Ya'ya nawa iyayensu suke da sun sani ma ba su haife su ba? In ka ga mashayi, uwa ta haife shi. In ka ga barawo, uwa ta haife shi. Mai sara suka, uwa ta haife shi. Duk yadda za ka ga mutum yana tafiya gashi, uwa ta haife shi. Uwan nan ta so ta sa a ce ga wannan yaro ƙarshen shi haka ne, da za ta ce ba za ta yi cikin shi wata 9 ba balle ta haife shi. Allah ya ga kaman zai sauwake miki wannan wahalan nan, yasa ba zai baki ba. Shi ki yadda da kadaran Allah da rabon Allah. Me yasa kike masawa shi kin haife dole? Kuma Allah ba mai dole. Allah in ya ga dama yake yi, kuma in ya ga dama kin masa ta kan hanyar shetani, she ki samu. Amma yaron she zama miki matsala a cikin rayuwa. Idan muka koma zuwa ga kisan Annabi Musa da Hidar, bawan Allah da suka yi tafiya,